Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ka duba ka ga dan Allah, ka duba ka ga. Wai gida ne irin wannan na girgida gidan masu iyali. Da ban da ba za ki gani? Na ce da ban da ba za ki gani? Ke, ki fuskance ni fa. Kar ki ginin gare yana min hankali ba, kina nema ki mai da yau ban san me nake yi ba a rayuwa. Wannan menene? Menene wannan?
Wanke wanke.
Oke, ba za ki iya yi ba a matsayin ki na mata aure?
Na fara sallah ne, ana ji an kira na idar, na ce yanzu in fito in ƙarisa.
Yayi. Ina abinci na?
Yana kan wuta, ban gama.
Yana kan wuta, salon ya ƙone. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai haƙuri, ya kusa kaɗan.
Ka fita waje ana zagin ka, ka da gida kin san Allah, wallahi dole sai na ƙara aure. Na rantse da girman Allah sai na ƙara aure. Wallahi wallahi ba zan bacci ba sai na ƙara aure. Ban ga amfanin zama da ke ba wallahi.
In aure ne ka ƙara, ba komai, ni kan mai gida ta zo mu zauna.
Da wa za ta zauna? Da ke? Ki koya mata baƙin hali? Ayya, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye, Allah ya sutura. Wallahi in na zauna yanzu, duwa ki gani, wanki kika yi mun. Amma duka kayan gaba ki kin raunana musu wallahi. Kilin kika sa musu saboda mugunta. Hasada abubuwan da yarinyar.
Kai haƙuri mai gida.
Ana wanke min kaya da sabulu, kin wanke musu da kilin. Allah ya isa ban yafe ba.
Kai haƙuri.
Wallahi ki je ki cuci kanki, ni ba ni kika cuta ba.
Kai haƙuri.
Wallahi na sake ki, kuma wallahi tallahi in baki fita ba, bari fita.
Tattara kaya kuma mai gida in je
Wallahi ba ai na ce na sake ki saki uku, to a kora ragowar zance ne.
Saki uku, mai gida.
Gaba ɗaya na sallame ki.
Kai haƙuri.
Idan ina son ganin ki shege nake.
Kai haƙuri mana mai gida.
In kika ce ya haƙuri da zuciya ta take wani bugun suka.
Amma dai farin ciki na same ka a cikin gida.
Sannu da zuwa.
A sani ya gajiya. Ya gida?
Lafiya.
Salamu alaikum.
Amma alaika salam.
A dai muna da same ka a gida wallahi. Dama ni ma ba dai wannan ba, kana ji, dama abin da yake tafa da ni akwai magana gadon mu ne, to sai aka fara rabawa. Yanzu wannan miliyan 20 ne.
Masha Allah.
Naki.
To alhamdulillah.
Sannan ni yanzu ni daga nan ma yanzu Dubai zan wuce, ni ma zan je in samu.
Dubai yaya?
Barka da zuwa yaya.
Shi mai gidan naki akwai maganar mutanen tela guda ɗaya. To sai ake yanke shawarar cewa tunda an ga ke ce ke da miji mai ƙaramin ƙarfi, ai kawai aka yanke hukuncin kawai ki wakilta shi a kai, in kina ganin babu komai sai ya dinga zuwa yana ɗauko mana kaya in sun zo daga Dubai. Ga wannan yanzu ke shiga.
To ai yanzu yaya, wannan kuɗin abin da za a yi, ka tafi da shi Dubai ɗin ka saro kaya mu ke juyawa, don ya sake ni. Cin mutunci mu ya rinka watsar da kayana a gidan nan.
Me yasa kike haka?
Don haka tunda ya sakin, kuma sakin ma saki uku ya mini.
Habba dan Allah.
Kaga ba amfani mota kuma da za a bar a nemi wani a bashi yake yi.
Yaya.
Kawai shi ne yake kawo balance, ya sakin saki uku, ba irin cin mutuncin da bai yi ba.
San shi wasan gwaji da mata. Ni na isa in saki Sharifa, yarinya mai sunan Sharifai? Sam ba zan iya ba wallahi. Wato na ɗauko mata kayanta ne, kana ji? Mun ɗan daɗe kwana 2 mu gaida umma ba. Na ce mu je mu gaida umman mu. Mu gaida umma, haba dan Allah, haba hajiya da Sharifa. Shi wuta wa shi iyali fa dole sai da wasa. In ba kai wasa da matarka ka kun ɗan yi wasa da dariya ba, wallahi tallahi wasa nake mata. Na rantse da girman Allah.
Ke haka ne?
Ƙarya yake yaya, kana ga kana da ya fitar. Ya yi watsi da su, duba ɗakin ka ga ya watsar da komai ba.
In yaya, wato shi ɗakin na fa in ban fenta shi, fenta mata shi nake so.
Dakata da Allah. Ya za ku dinga buga ni, kai ka ce ka saki shi, ita ce ka sake ta. Kai kuma ka ce baka sake ta ba.
Eh.
Kaga matsalar auren talaka kenan fa.
Ka nake saki matata, ni tsinanne ne ni a hima.
Kaga tun a gurin neman auren yarinyar nan.
Eh.
Kai in ban tsautsayi kana kallon yanayi ka san ba kana ka bace.
Matan masu kuɗi ce wallahi. Ni ma ni na isa in wasa da yarinya
Haka muka duba maraicin ka muka tausaya ma muka baka yarinyar nan. Kana ji ko?
Ta
Na saurare ka kuma na zan duba maraicin ka.
To yaya?
Amma ka san a ka'idar musulunci ita dukiya magana mai ta yake.
Haka ne, maraya ne.
Ke abin da nake so da ke.
Maraya ne ni.
Inda ko saki ɗaya ya miki.
Ki haƙuri
da babu matsala, zan barki da ki mai gidanki ku samu ku fuskanci.
Yawwa, saki ɗaya ne wallahi. Saki ɗaya ne yaya wallahi. Ɗaya ne mata ɗaya.
Wallahi ƙarya yake yaya, saki uku ya saki.
Inna lillahi.
Jina, kwantar da hankali.
Ke, kin ga.
Tsaya mana. Tsaya.
Ka yaya.
Kwantar da hankali.
Allahumma ajini yaya. Yaya. Yaya.
Ya za ka riƙe ni?
Dan Allah, dan annabi yaya, dan Allah, dan Muhammadu, dan Allah. Karki nisa, kin ji da nan. Za mu daidaita ne.
Abin da nake so.
To. To.
Wannan miliyan 20 din.
Eh.
Zan je in ba ta.
To sauke min ita dan Allah.
A ina na sauke ma?
Ba haka ba ne, kar ku tafi ne, ku canza shawara dan Allah.
Ni Nawa suna banki, mun ce zan riƙe mata nata.
Ya na sauke min? To shikenan, ina suke ta ajiyan fansho na dan Allah na.
Fansho kuma?
Abin da ne da ita.
Aikin gwamnati ne?
Wala mun daɗe wannan shekara mun daɗe.
Wannan ka ci kai, wannan ka ci kai.
To turu wannan kai ya sa ba fansho ba gratuity. Duk saɓani da kin ga dan Allah.
Kin ji abin da mai gida ya
Gara in fita kwalta mota ta buge ni in mutu da in aure ka.
Kamar da na gaya miki, kaddara ce.
To Alhaji, wace ya aura ne? Kin ga ita ma take kira na yanzu.
Me hakan yake nufi?
Yanzu ka fara gani.
Are you mad?
Za ka ga
Shafa?
Rashin sani shi kadai yake kawo jallabar da na sani. Wani lokacin idan ka ga mutum yana bibiyar kaddararsa, tabbas a lokacin kaddarar ba ta yi daidai da shi ba.
Dadi ya ji hauyinka, ya baka kuɗi, ya yi ma abin da kake buƙata, ka samu duniya ka manta ne.
Ya tsaro layinsa daban a irin taswirar da yake kaddara ɓoye irin lissafin sirrinsa.
Assalamu alaikum. Dakta, me haka?
Wa man qaddara Allahu haqqa qadarihi.
Dakta Hamza.
Wace ce amarya? To ita kaɗai Alhaji ya bani umarnin in ɗauko. Amarya, bismillah. Alhamdulillah. Ko za mu daidaita ne?
Da suwa za ka daidaita?
Da ke mana.
Allah ya sauwaƙe.
To ke fa?
Allah ya kiyaye.
Ware.
Allah ya taimake ka.
Dakta Hamza.
Wai ina Salma ne ne?
Wallahi Alhaji, har yanzu bata dawo ba.
Salma kuma?
Eh, Salma.
Umma, ina Salma?
Akwai abin da yake shirin faruwa da Salma. Kai gaggawan sanarwa 'yan sanda.
Allabi da yana tuba.
Ok, kashe ta kai?
Ka ji matsalar nata ko?
Dakta Hamza. Wannan shirin ya samu shirya ne na musamman daga daraktan daraktoci, wato Hafiz Uba Official.
Yau zan aiwatar da kisa a kanka. Wannan ina so ya zama darasi ga dukkan maza da suke auren mata da ba sa son su.
Dakta Hamza. Sai ku yi subscribing, ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mu mai suna Hausa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwa muku duk ranar Asabar. Dakta Hamza.
Taimako nake nema, amma 50,000 nake so ka bani.
50,000? Ki ce fashi kike, ba taimako kike nema ba.
To yanzu zan nuna maka kaidinmu na mata.
Mun je hotel da shi mun kwana, ya ce zai ban 50,000, kuma ya ɗau ₦1,000 bani. Shi ne, shi ne, wallahi, wallahi shi ne.
Ni ne wa? Maci amana.
Ni ne wanda muka je Aisha hotel da shi. Ya yi min ciki, muka je asibiti da shi za a zubar.
Ni ba ni ba ne, ki je ki nemi da can wanda ya miki abinci. To kwantar da hankalinki.
Na rantsi da girman Allah sai na ga waye gatanki.
Ta tsaro layinta, tana buga cacarta, lissafinta ya wuce tunanin mai tunani. A ina ne inda take ɓoye sirrin, kuma ta ina ne ta samo dabarar? Shin shimfiɗar da take yi ta tabarma ce ko kuma mai dadduma ce?
Ya fi jaji.
Jummai Hanya.
Na sarki na fafi na. Wallahi ke ce kika sace min babur wallahi.
Ki ban waya ta mana.
Kamar ya wayar ka?
Ni ma nan da ki gani dan iska ne ni, ba na ji.
Malam, kar ka ɗaga mu murya.
Ke, me yake faruwa?
Yau sati na 2 a cikin gidansu yana amfani da ni, ya ce zai bani wannan wayar wai, amma kuma yanzu na ce ya bani, ya ƙi bani.
Kai ya haka?
Wai fyaɗe zai yi min.
Wallahi, wallahi ban yi komai ba.
Me ya faru da kai ne?
Ta buga gudumarta, ta buga kusarta, ta buga layinta, ta buga cacarta. Jummai Hanya. Lissafinta ya wuce ƙididdiga irin na mai ƙaramin lissafi. Lalakati take, buga caca take, lissafinta na caka ne. Joka ce ta musamman. Jummai Hanya.
Duk abin da kuke faɗa ina jin ku.
Ba da umarnin shirin Hafizu Uba Official. Sai ku subscribing, ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mu mai suna Hausa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. Jummai Hanya ta buga lalin kati, tabbas na cake ne.